Ƙabilar da suke baiwa baƙo matansu su kwana tare da su. Nashiyar Afirka wata babbar nashiya ce a duniya da ke ɗauke da mutane masu tarin yawa, wanda a cikin mutanen ake samun ƙabilu daban-daban da suke gabatar da abubuwa masu yawa, kamar al'adu da bukukuwa masu ban mamaki. Wasu ƙabilun idan suna gabatar da wasu abubuwa sai ku ɗauka ba su da hankali, domin abin da suke ya sha bamban da na sauran mutane gama gari. Yau cikin yawon da muke, mun yi gamo da wata ƙabila mai abin mamaki, wanda suke iya baiwa baƙo matansu su kwana tare da su. Ƙabilar Himba ko kuma Ovashimba ƙabila ce da ke da yawan mutane kimanin 50,000, wanda suke zaune a arewacin Namibiya. Ƙabila ce mai abin mamaki wanda suke da matuƙar kirki wajen girmama baƙon da ya ziyarce su. Wannan ya sa har suke iya ɗaukar matarsu sukutum su ba wa baƙon ya kwana tare da su, su kuma su kwana a wani gurin ko kuma wani ɗakin daban. Bayan haka, ƙabilar Himba sun kasance manoma ne da suke noma masara da kuma dawa. Haka kuma makiyaya ne masu kiwon dabbobi da suka haɗar da shanu da awakai. Kuma suna ware mutum mai dukiya ne ta yawan shanunsa da kuma tarin awakan da yake da su. 'Yan ƙabilar Himba ba su da wani kaya da suka fi yawan amfani da su a jikinsu, sai dai fatun dabbobi wanda suke rufe yawancin jikinsu da shi. Ƙabilar Himba suna riƙo ne da maganar mahaifa wajen bayar da auren 'ya'yansu, domin mahaifi shi ne ke da damar bayar da auren yarinya daga zarar ta kai munzalin aure. Sannan ko da a gidan miji mata ba su da damar zaɓi ko kuma bin son zuciyarsu, dole sai abin da mijinsu ya ce shi za su gabatar. Bayan haka, mata su ne suke da alhakin zama a gida domin gabatar da sauran ayyuka kamar girki da kuma kula da yara, yayin da maza akasari suka fi tafiya farauta. Duk da haka, ƙabilar suna da wani abu da suka riƙa na kyautatawa, domin duk wani baƙo da ya ziyarce su, sukan ba shi matansu da suke aure ya kwana tare da su, su kuma su koma wani gurin daban su kwana. To jama'a, a nan za mu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin.
Assalamu alaikum. Ina farin cikin gabatar muku da Hausa Online Shop na farko mai suna Sauƙi Shop. A Sauƙi Online Shop za ku iya sayayya a ko'ina yanda kuke a faɗin Najeriya. Za ku samu garaɓasan da ake ce ma cashback. Ma'anan cashback wani kuɗi ne da za ku samu a ƙarshen dukkan siyayyan da kuka yi. Idan sun taru, za ku iya siyayyan ku na gaba. Sauƙi sun tanadar muku hanyoyi daban-daban da za ku iya biyan kuɗin ku, kama daga card payment, bank transfer da dai sauransu. Za ku iya tracking kayanku, ma'ana za ku iya bibiyan kayanku har su iso inda kuke da Sauƙi application. Wani abin ƙayatarwa shine Sauƙi ta ba 'yan kasuwa daman tallata hajarsu a website ɗinsu. Me kuke jira? Ku sauke application na Sauƙi wanda za ku samu a Play Store ko App Store don magana da wakilansu kai tsaye da yaren Hausa ta WhatsApp. Na gode.